Wannan tuhuma da shugaban ƙasar Nijar, General Abdulrahman Tchiani, ai yayi wasu tuhume-tuhume ko ga shugaban ƙasar Najeriya da gwamnatin Najeriya. Ya kawo tuhume-tuhume da zarge-zarge da dama. Wannan zargi da yayi, dukkanmu mun tura wannan zargin ne saboda dalili na shari'a. Ba ka da ikon ka zargi mutum sai idan kana da dalili mai ƙarfi. Ko ba haka ba? Albayyinatu ala man da'a. Wanda yayi da'awa ya kawo hujja. Ko ba haka ba? Haka tsarin yake. Abu na biyu, kowane ne mutum in ya kawo labari, Allah ya ce a yi bincike. In yana da gaskiya a karɓa, in bai tabbata ba a aje masa kayansa. Wannan shine dalilinmu da ya sa muka ce maganar da shugaban ƙasar Nijar ya faɗa akwai buƙatar ya ba da dalilai gamsassu. Ba laifi ba ne abin da ya faɗa a zo a haɗu a yi bincike a je a gani gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Lokacin da Alhuda-huda ya kawo wa Bilkisa labari mai ta ce, sanan zuru, ko za mu duba wannan labari, a sadakata am kunta minal kadhibina, ko ƙoƙariya kake kan labarin da ka faɗa. So kowa ya faɗi labari ana bincikawa, a zo a bincika a tabbatar. Wuraren da ya faɗa cewa an kawo sojan Faransa, shin an kawo su da gaske ko a'a ba a kawo ba? Duk wannan shine dalilin mu na ainihin cewa a yi bincike kar a ɗauki wannan magana. Da kuma rashin ɗa'a da aka samu daga yara ƙanana daga ɓangaren Nijar wajen zagin shugaban ƙasar Najeriya, wannan rashin ɗa'a ne. A rashin ɗa'a ne. Misali, a ce da mahaifina da mahaifinka suna saɓani, ba daidai ba ne ni in zo ina zagin mahaifinka, ai ba daidai ba ne. Wannan sai ya zama faɗa ne tsakanin babba da wa da babba. Idan ana saɓani tsakanin shugaban ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Nijar aka samu saɓani, yanzu saɓani ne na iyaye, sai a basu su yi tsakaninsu, amma ba yara ƙanana a ba su ƙofa, yaran can su zagi shugaban can, yaran can su zagi shugaban can, wannan bai haifar mana ɗa mai ido. Kaga wannan ai kuskure ne. Amma idan za mu dubi maganan shugaban ƙasar Nijar, shi wannan Brigadier General Abdulrahman Tchiani, idan muka kalli maganarsa da idon basira, bai yi wannan zargin ba sai da wani abu ya zo da yake nuna alamun biri ya yi kama da mutum. Misali, shugaban ƙasar Najeriya tun da ya zo bai da alaƙa sai Faransa, Faransa, Faransa. So idan aka zarge shi da Faransa, shi ya buɗe wa kansa me wannan ƙofa. Ba sai ko kuma ni ba. Misali, mu Najeriya ai ba mu da alaƙa da Faransa. Idan Mali da Kamaru da Nijar da ire-irensu suka yi alaƙa da Faransa, ba mamaki domin uwar gidansu ce, ko ba haka ba? Mu Najeriya in muka yi alaƙa da Ingila ba mamaki don uwar gidanmu ce. Amma me ya haɗa Najeriya da Faransa? A lokacin da 'ya'yan da Faransa ta rena irin su Nijar, Mali, irin su Chadi, irin su ko'ina suna gudunta, kai kuma Tinubu ba ka da abokin alaƙa sai wa? Sai Faransa. So wannan zargi da shugaban ƙasar Nijar ya yi, to ya gina shi ne akan shubuhohi, abin zargi da kake yi a fili. Idan kai ma za ka gaya wa kanka gaskiya. Jama'a kun fahimta? Ba muna cewa zargin shugaban ƙasar Nijar gaskiya ba ne, a'a, ba zai zama gaskiya ba sai ya kawo dalili gamsashe wanda yake da yankan shakku. Kowane ne kuma ya kawo labari, saboda dole a yi wa shi ma Tinubun adalci ko da ba ka son shi. Amma abin da muke faɗa, Tinubu ya yi tafiya yana ina Faransa, Tinubu ya yi kaza ina Faransa, Tinubu an ganka da shugaban ƙasan Faransa. Idan aka faɗi wata magana a kanka game da shugaban ƙasan Faransa, ai kai ka jawo kanka. Kamar kai ne a ganka inda bai dace a ganka ba sau ɗaya, a sake ganinka inda bai dace a ganka ba sau biyu, a sake ganinka inda bai dace a ganka ba sau uku. Idan aka zarge ka, wa ya janyo wa kansa zargi? Jama'a mun fahimta? Muna gane wannan? So wannan magana da malamin nan yayi,
Ubangiji.
Duk al'umma sai Allah ya ce ma min ummatin illa fi khalafiha nadhir. Babu wata al'umma face sai da muka ban masu wa'azi a cikin ta, dan ya tabbatar maka ba ka zo duniyan ba ne kai walagigi, kai siyasa, kai kasuwanci, ka gama shiriri tanka ka wuce kawai. Idan har ya zama wannan shine tunaninka, baka da bambanci da wanda suke cewa babu tashin kiyama, baka da bambanci da su. Idan har kana nan duniya kai kana tunanin kawai siyasa ka ita ce a gaban ka, ba ruwanka da addini, kai aiki dan ka samu lahira, ba ruwanka da harkar addini, kai sallah, ka kula da addini, ka kula da amanar da Allah ya baka, kawai kasuwancin ka kasa a gaba, kawai karatun bokon kasa a gaba. To bambancin kafa da wa'inda suke cewa ba kiyama, tazaran kam ina gama babu shi. Saboda su ma ai babu wani takalifi a kansu. Kai ko su da babu takalifi ba su yadda akwai cewa za a tashin ba, ai suna bauta ma wani Allah, akwai abin da suke bauta mishi. A hakan ma da ba su yadda za a tashin ba, amma duk da haka suna da wasu gumaka da suke wa bauta musu. Dobare kai da kai da za a tashi, har ka tsaya kai ta shiririta, ka ɗauki abubuwan duniyan nan da muhimmanci fiye da wa ko me ka samu a duniyan. Allah yana so ne ya jarabce ka da wannan dan ya ga aikinka a wannan ɓangaren, zai maka hisabi da shi a lahira. In kasuwanci ne kake yi, zai maka hisabi da shi a lahira. Aikin da aka baka ka yi na ana so ka kiyaye haƙƙin Allah a wajen. In siyasa kake yi, ka fito siyasa, ka zama gwamna ko ka zama shugaban ƙasa ko ka zama minista, jarabawa ce aka baka, aiki ake so ka yi a wajen. A lahira Allah zai tambaye ka game da wannan. Kowane irin aiki ya baka, dama ita duniya ba magana tabbata a cikinta, magana ce ta ka zo ka yi aiki ka je lahira. Tabarakallazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta, sai ce me? Wal hayata, sai ce liyabluwakum ayyukum bi ahsanu amala. Ni na halicci mutuwa da rayuwa, ji Allah ya ce, domin in jarabce ku mu ga waye yafi kyawun aiki. To shi yasa kake ganin wasu na tafiya, wasu na zuwa, wasu na tafiya, wasu na zuwa. Dan waɗanda suka tafi sun gama nasa aikin, waɗanda suka zo kuma su kuma za su fara nasu, wasu kuma suna kan yi. Yasa wancan aya da Allah ya tashi maganar sahabbai sai ce minal mu'minina rijalun, sai ce sadaqu ma ahadullah alai, sai ce faminhum man qada nahbahu, sai ce wa minhum man yantazir, sai Allah ya ce wa ma baddalu tabdila. Daga cikin mu'minai akwai mazaje, inji Allah, sun gaskata abin da Allah ya musu alkawari akai cewa in sun aikata aiki na ƙwarai akwai sakamako mai kyau a lahira. Sun yarda da wannan har cikin ransu. Allah ya ce daga cikinsu akwai wanda buƙatar shi ta biya, domin ya gama aikin, ya yi shahada, ya samu aljanna. Allah ya ce fa minhum man yantazir, akwai wanda suke nan a bakin rai bakin fama, suna na a fagen na ga. Allah ya ce a haka kuma wa ma baddalu tabdila, ba su canza ra'ayi akan wannan manufan nasu ba. Amma malam, mutum ya zo duniya malam ya lalace, ka ga ma gaba ɗaya sha'anin addinin ita ce a baya. Wannan harkokin ta duniya da zai bar su a nan, babu wani abu a ƙwaya ɗaya da mutum ke wucewa da shi lahira. Duk hayaniya fa kai yanzu wannan bala'in da ake a duniya, da a ce ana tafiya da abubuwa na duniya a je da su lahira, ai da bala'in ya fi haka. Wai a haka ma ba a tafiya da su, amma ka ga bala'in da ake yi. Ka duba yadda wasu ke zalunci, ka duba yadda wasu ke tara abin duniya, ka duba yadda wasu ke kaza, duk da sunan me? Suna so su yi more rayuwa. Shi yasa Allah ya ce nan, mala ya ce wannan fa duniya gidan aiki ne. Sannan sun mai mutuna, sannan sai mutane su mutu. Wa yudfanuna fil ardi, sai a binne su a ƙasa. Wa yabqauna fiha, sai su zauna a ƙasan ila ma sha Allahu, har zuwa lokacin da Allah ya so. Fi mahaddatin tizarin, suna nan a cikin wani mataki ne nawa na jira. Wa hiya darul barzakhi, ita ce barzahu. Kaji wani kaji, ita ce kuma barzahu. Ba wanda zai gaya ba shekarun da za ka yi wallahi. Ai daga ran da ka mutu shikenan an fara lissafi kenan, har a bata lissafi. Wallahi an bata lissafi a kanka. Shikenan in ma alheri ka cimmawa, an bata lissafi a kanka, kai kake ta lissafin. In sharri ne, wallahi an bata lissafi a kanka. Saboda ba wanda zai gaya maka daga yanzu fa zuwa lokaci kaza za a tashe ka. Kamar yadda a sadda aka haife ka ba wanda ya gaya maka daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ne. Saboda sadda ka zo din ba wanda kai Allah ba wanda Allah ya shawara da shi.
Haka sanda zaka tun ma ba wanda zai shawara da kai. Sannan sanda zaka shiga kabarin ka yi rayuwa, ba wanda zai shawara da kai a gaya maka sanda kuma za a sake tayar da kai. Can ma wata sabuwar rayuwar za ka yi. Oho, in miliyan 1 za ka yi, wallahi ala. Kuma matsalar ma rayuwar can ta fita na tsayi. A ko ba ka ba, sai mutum ya zo malam a duniya ne shekara 50, amma ya je kabari ya shekara 2000. Ko ba ka ba? Manzo Allah shekaran shi nawa a duniya? 63. Shekaran shi nawa a ƙasa? Dubu da wani abu. La ilaha illallah. Eh? 300,000 da yan kai. La ilaha illallah. Shekara 60 a duniya da uku, amma shekara dubu da wani abu Muhammadu Rasulullah kenan. Masoyin Allah, masoyin al'ummarsa. To ka gani, to kai kuma shekara nawa za ka yi? Annabi Nuhu sai da ya shekara dubu babu hamsin, 950 a duniya. Walabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama. To daga wancan shekarun zuwa yanzu shekara nawa kai? A lokacin ya mutu. Kuma shine farkon manzo. Shekara dubu da ka gani? Ka gani? Dan girman Allah, yanzu wannan gurin da yanzu daɗe wanda ake a can ya fi daɗe wanda ake a nan. Wace shiri ake mata? Ka gani? Ba wani shiri. Sai ka ga wani shirin da ya manan nan bai macen ba. Ita nan ɗin da babu dawama. Sai sa Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin, sai ce min qablikal khuld. Afa in mitta, Allah ya ce fahumul khalidun. Mutane ne suke wa manzon Allah fatan ya mutu. Allah ya ce to ai mu tun da muka ma duniyar nan ma tun da muka halicce ta ba mu taɓa sanya wa ta rai dawama ba. Saboda haka in kai ka mutu su za su dawama ne? Idan wani ya kashe wani, ka ba shi shekara 100 bayan kisan, zai biyo shi ko ba zai biyo shi ba? Ka ba shi da yawa kenan. Yanzu in ka lissafa shekara 50 da ya wuce a baya, akwai wani da ya kashe wani ya gudu. To da wanda ya kisan da wanda aka kashe yanzu kuma duk ba sa nan. Duk suna ina? Sun taru gaban Ubangiji, da mai kisan da wanda aka kashe. To shi yasa a nan mutane za su je su zauna su yi ta jira. Ya jiran yake oho, ya rayuwa yake kai dai ka sani, kai dai ka shirya kawai. Alfasilatu bainad dunya wal akhirah, ita kuma wannan gurin ba duniya ba ne ba lahira ba ne. Ita ta rabe ne tsakanin duniya, ka bar duniya amma baka isa can ba, kana hanya. Summa yubu asuna min hazihi alqubur, sai a tashi mutane daga wannan kaburbo, wa yaqumuna minha ahya, sai su tashi suna rayayyu kama kanu, kama yadda da suke rayayyu. La yu'idu min khalqihim shay'un, la yudi'u min khalqihim shay'un. Allah ya ce babu wani abin da zai tawaya cikin halittansu. Ba wanda zai tashi a ce bai da hannu ko a ce kafansa an manta da ita, a lau zai tashi. Shi yasa Allah ya ce qad alimna ma tanqusul ardu minhu. Sai Allah ya ce wa indana kitabun Hafiz. Allah ya ce wallahi mun san abin da ƙasa take ci na naman jikinsu. Allah ya ce kuma muna da komai a taske, kuma komai za mu dawo da shi yadda yake. Wanda bai da kafa Allah zai tashi yana da kafa ran kiyama. Komai zai dawo normal kamar ba shi ba. Sai sa Allah ya ce kama bada'ana awwal khalqin nu'idu wa'adan alaina, sai ce me? Inna kunna fa'ilin. Allah ya ce wallahi, ya ce yawma nadwi samaa ka dayyi sijilil kutub kama abada'ana awwal khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. To shi yasa ya ce a nan sai ya ce ba abin da zai tawaya na jikinsu. Thumma tu'adul arwahu fi ajsadihim, sai rai ya dawo jikinsu. Summa yusaquna ila al-mahshari, sai mutane su koru zuwa gaba, zuwa wajen tashin kiyama, filin hisabi li jaza'i, dan a musu hisabi ala a'malihim, game da ayyukansu, allati amiluha fi dunya min khairin aw sharrin, wanda suka aikata ta a nan duniya na alheri kowa sharri. Allah ya ce wala tujzauna illa ma kuntum ta'maluna, ba za a sakan ka muku da komai ba Sai abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ya sa mu ga mai kyau. Fala ahada yujza khairan bima bi amali ghairihi. A lahira ba yadda za a yi a sakan ka maka da aikin da ba naka ba. Aw yu'aqab bi amali ghairihi, ko kuma ama uquba da aikin da ba naka ba. Sai yasa Allah ya ce wala taziru, sai ya ce waziratun me wizra ukhra, ba yadda za a yi laifin wani wani ya ɗauki laifin wani. Ai kullun yajazi bi amali khairihi aw sharrihi, kowa za a saka ka mai da aikinsa. Amma nan ba yana nufin cewa kuma in kai sanadiyyar batan wani ba, kana da kwamishoshi a wannan, ba laifin shi ne ka ɗauka ba, laifin ka ne, yana cikin laifin ka. Misali da annabi ya faɗa cikin hadisi yake cewa wanda ya nuna hanyar alheri yana da ladanta da ladan wanda ya yi aiki da ita. Wanda ya nuna hanyar sharri yana da zunubinta kuma da zunubin wanda ya aiki da ita. Ba yana nufin zunubin shi mutumin ba ne, a'a, tunda kai ne sanadiyya na aiki da sharrin, to duk sanda ya aikata sharrin, shi zunubin shi daban, zunubin koyi da kai daban. In alheri ne, ladan daban, shi ba za a kwashe shi. Yasa ya ce min gairi, ba tare da an tauye ladansu da komai ba. Kenan in kai na sanadiyar mutum ya gane gaskiya, to kana da ladan gaskiyarsa. Kamar misali ladan ne ya kira sallah. Idan ladan ya kiran sallah, to yana da ladan duk masu zuwa sallah masallacin. Duk mun san kai miliyan 1, to duk mutane miliyan 1 da suka zo suka sallah sanadiyan kiran sallansa, duk yana da ladan su. Ba yana nufin kuma za a kwashe ladan su ba ne a bashi. A dalilin kiran sallan shi suka zo, to dalilin kuma wannan za a bashi ladan zuwan da suka yi.